Tabta minhu ma laysa indahu wa qala lil ba'i la tabi ma laysa indaka. Irin wannan abin da ya faru, to sai haɗu da mai ilimi ko wanda yake ganin shi hakan ba daidai ba ne, kawai ba zai yi ba. Imam Malik ya ce hadisi ya zo masa ko asari ya same shi, anna rajulan, cewa wani mutum, kaga bai ayyana maka cewa sahabi ba ne ba, wani mutum arada an yabta da'aman min rajulin ila ajalin, yana so ya sai abinci bashi bashi a wajen wani mutum, in ya siya to nan gaba zai biya shi. Ai ana yi ko kan ma a ce kai dan albashi ne, da wata yayi 15 zaka je, Allah auna mun kwano 3, eh auna mun kwano 4, don Allah je ka kanti wajen wani. To mai kantin ma an kusa da shi yanzu, shi ma ba zai iya ba da bashin ba. In ya bayar to yanzu kantin ba komai, sai kun biya shi a wata sannan zai je ya ɗauko wani kayan. To kai kuma in ka biya shi bashi da kayan ba za ka samu ka siya abinci ba, sai ka dole ka ƙaurace masa. In ka je yanzu kanti ka ga littafin da suke da shi na bashi na mutane, Allah sai abin ya gigita ka. Shi yasa da kana da imani, kana da kuma iko da wadata, to je ka kantin ya ɗauko ma littafin, ya ɗauko maka duk wanda ka duba ka ga zallar abinci ne kawai na buƙata ya karɓa, to ka biya masa bai ma sani ba. Soke wannan, soke wannan, soke, nawa total ɗin? Kaza ne, to gashi na tura maka. Na waje ma bai san ka biya ba. Ka yi tafiyar ka kurin da ya zo ce ai an biya maka wani, ba komai yanzu tsakaninmu da kai. Waye ya biya bai sani ba, sai ya kwane ne maka addu'a. Kwana zai wani bawan Allah ya taimake ni, wani bawan Allah ya taimake ni. Saboda bashin ya yi nauyi akan mutane, musamman kai dan albashi ne, ba yadda za ka yi kwana 40, kwana 30, kwana 15 da albashinka jijib jijib a tare da kai, babu. Wannan an yi wani ƙari a wannan watan, wallahi bai sai shinkafa ba, abincin ya ƙare. Bai auni shinkafa ba, amma da ƙarin da komai abin kuɗin ya ƙare. An sai taliya, an ɗan sai makaroni, an ɗan sai waye, an ɗan sai kayan girki, an sai waye, ya manta bai za sabulu, an manta bai sai shinkafa ba, bai sai masara ba, kuɗin sun ƙare. Eh, ba sai zahirin ba. To Allah ya sauke. To Allah ya hore maka, je ka samu ka bibiya irin wayannan mutane ba su ma sani ba. Don Allah ya ma irin wannan sai ka ga alherin da aka samu a gun Allah ba kaɗan ba ne. Yace to wannan mutumin ya tafi zuwa wajen wancan bawan Allah, yana so zai sai abinci bashi. Fa zahaba bihi rajulu, sai mutumin da aka zo za a sai abincin a hannunsa, shi mai kayan kenan, sai ya tafi da wancan mutumin da ya zo siyan bashin, allazi yuridu an yabi'ahu ta'ama ila suqi, sai ya tafi da shi kasuwa. Zo mu je, nuna irin masarar da kake so, ko nuna irin dawar da kake so, yala kake so ko ƙaura, wace.